Sauti na 21, addini da yake zuwa muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Imani yana yin sama, yana yin ƙasa, yana yin sama har ya kai mutum ƙololuwar daraja da babu halittar da Allah ya fi soyuwa fiye da shi. Yana yin ƙasa da mutum ya zamanto mafi ƙasƙanci daga dukkan ƙasƙantattun halittu, har dabbobi da tsirrai da sandararru sun fi shi daraja. Mutum yana da hawa da sauka, don haka ne ma yake jin tsoro yake kuma kwaɗayi, sai ji tsoron azabar Ubangiji ya yi kwaɗayin ni'imarsa. Mumini ya fi dutse tsauri idan ya dage kan imaninsa. A kan imani ana son ya fi kowa tsauri, amma a kan mu'amalarsa da mutane ana son ya fi kowa taushi da afuwa da rahama da rangwame. Sai ya fi kowa tausasawa da tausayawa. Sai ya fi kowa tausasawa da tausayawa. Za mu ga a cikin ruwaya Alkafi juz'i na 2 shafi na 242 ya zo cewa mumini ya fi dutse tsandauri da tsauri. Dutse ana rage shi, amma mumini ba a iya rage wani abu daga addininsa. Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, a ruwayar Bihar juz'i na 67 shafi na 303 yana cewa mumini ya fi madarar ƙarfe tsanani. Madarar ƙarfe idan aka shigar da ita wuta za ta canja, amma mumini da an kashe shi, an watsa namansa, an yayyanka shi, sannan aka sake kashe shi, ba abin da zai canja zuciyarsa. Wannan ne ya sanya mumini ya fi komai ƙaranci. Mumini ya fi komai ƙaranci a cikin halittun Ubangiji. Imam Ali, amincin Allah ya tabbata gare shi, yana cewa babu wata ƙasa da babu malami da halitta suke buƙatarsa ko mai neman ilimi akan hanyar shirya. Waɗannan su ne suka fi komai ƙarancin adadi, kuma Allah ya bayyanar da wannan a cikin al'ummun annabawa, ya sanya su misali ga wanda za su zo nan gaba, kamar faɗinsa a cikin mutanen Nuhu, wa ma amana ma'ahu illa qalil. Babu waɗanda suka yi imani tare da shi sai ‘yan kaɗan. Ƙaranci shine sifar gaskiya, shine sifar mumini. Da yawa za mu ga mutum miliyan 1 sun ce kaza, mutum 5 sun ce kaza, kuma gaskiya tana tare da abin da mutum 5 suka ce. Ana iya haihuwar mutum har ya taso, har ya tsufa, har ya kai shekara 70 a duniya yana jin kalma ɗaya ana maimaita ta, amma kalma ce wacce take ba daidai ba, ba saƙon Ubangiji ba ne, amma aka jingina shi ga manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi. Shi yasa Allah ya ba mu labarin al'ummu da suka gabata, kamar yadda ruwaya Amirul Mominin ta nuna cewa masu imani ‘yan kaɗan ne, hasali ma masu hankali kaɗan ne, masu ilmantuwa kaɗan ne, masu tunani kaɗan ne, ƙalilan ma ƙalilan ma, masu tunani kaɗan ne, masu tunawa kaɗan ne. A ruwayar Kafi juz'i na 2 shafi na 242, Imam Sadiq yana ƙarfafawa cewa mumini ya fi wahalar samu akan kibritul ahmar, jan kibriti. Sai ce da su, wane ne ya ga jan kibriti daga cikinku? Wannan ruwaya tana tabbatar mana cewa jan kibriti wanda yake sinadari ne wanda a cikin sahabban Imam Sadiq ba ma wanda ya taɓa ganinsa, mumini ya fi shi wahalar samu, amma mumina ta fi mumini wahalar samu. Subhanallah. Idan ko haka ne, lallai wannan ruwaya tana da ban tsoro sosai. Waye mumini, wace ce mumina a cikin sanin Ubangiji subhanahu wa ta'ala? Suwaye su wajen tunani da hankali da ilimi? Suwaye su wajen ayyukan alheri da jin ƙai? Suwaye su wajen nisantar sharri?
Suwaye su a cikin al'ummarsu da cikin gidajensu? Suwaye su a alaƙarsu ta aure, ko matsayinsu na uwaye, ko matsayinsu na ‘ya'yaye, ko abokai, ko maƙota? Suwaye su, me suke yi? Wannan ne zai ba mu aunin imaninsu, a koma kyawawan halaye a auna kai a kansu. Mu koma maganan nan ta Imam Zainul Abidin, amincin Allah ya tabbata gare shi, da ake gane mumini da su, wanda alamomin mumini yana da tsantseni idan ya keɓe. Idan ya keɓe baya tunanin ya saba Ubangiji. Sannan yana da gaskiya tare da ƙarancin masu gaskiya a cikin al'umma, yana da juriya gun musiba, yana da haƙuri gun fushi, yana da gaskiya ko da gun jin tsoro ne. Albihar, juz'i na 67, shafi na 293. Hakanan ma za mu gaji kansa Imam Sadiq, an tambaye shi da me ake gane mumini, ya ce da miƙa wuya da yarda da Ubangiji a cikin farin ciki da baƙin ciki. Albihar, juz'i na 72, shafi na 336. Bahasin imani bahasi ne mai muhimmanci sosai. Kada mu ɗauka imani kawai a ƙwaƙwalwarmu idan muka ce mun shaida la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah da harshenmu mun yi imani. Ba zai yi ba mu tabbatar da mun yi imani har sai aikinmu ya tabbatar da hakan. Idan muka ga aikinmu ya saba wa kalmar shahada, kada mu yaudar kanmu mu kira kanmu muminai. Tabbas mu ba muminai ba ne. Ayyukan mutane da yawa suna nuna ba su da imani. Waɗannan ayyuka da muke gani kyawawa da munana, idan ba mu aiwatar da kyawawan ba, mun nisanci munana, sannan muka yi da'awar mu muminai ne, ayar Kur'ani za ta sanya mu cikin Arab. Qalu amanna, suka ce mun yi imani. Allah ya ce ba ku yi imani ba har yanzu, walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, har yanzu imani bai cika, har yanzu imani bai shiga zuciyarku ba, ku dai ku ce kun musulunta kawai. Musulunci a nan da ma'anarsa ta miƙa wuya. Kamar yadda imani yake daraja-daraja ne, musulunci ma daraja-daraja ne. Akwai musuluncin da za ka siffanta manzon Allah da shi, ba kai saka siffanta wani mutum da shi ba. Saboda me? Saboda ƙarshen sallama ga Ubangiji shine mafi ƙololuwar imani. A gane sosai, abu ne daraja-daraja. Imani daraja-daraja ne, musulunci daraja-daraja ne. Idan na manzon Allah ya cika 100, namu za ka same shi daga rabi sai mai guda ɗaya. Da nan ne za ka samu sun kai 10, wasu sun kai 20, wasu sun kai 30. Haka lamarin musulunci da imani suke. Sannan akwai daraja ga wanda ya imani ba tare da ya ga abin da ya imani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa wanda ya ganni ya imani bai yi wani abin mamaki ba da gwaninta. Amma wanda ya gwaninta matuƙar gwaninta su ne mutanen da za su ga takarda da baƙin rubutu a ciki, wato Alkur'ani, sai su imani da shi tun farkonsa har ƙarshensa. Kanzul Ummal, ruwaya ta 34,582. A ruwayar 34,583 ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana cewa, yaushe zan haɗu da ‘yan uwana kuwa? Sai sahabbansa suka ce, ba mu ne ‘yan uwanka ba? Sai ce, a'a, ko dai sahabbaina ne, amma ‘yan uwana su ne waɗanda suka yi imani da ni ba su ganni ba, amma ‘yan uwana su ne waɗanda suka yi imani da ni ba su ganni ba, lallai ni ina shauƙin in haɗu da su. Wannan yana nuna mana cewa gwaninta shine a yanzu ka zama musulmi mumini, amma lokacin manzo ka ga wannan daraja tasa da wannan kamala tasa ta fisge ka ka musulunta, baka zo da abin ƙwarewa da gwaninta ba. Gwani dukkan gwani shine wanda ya ji labarin manzon Allah ya imani da shi. Don haka ne ma da yawa daga cikin wannan al'umma ɗin akwai mutane masu yawan gaske da suke darajoji masu yawa da suka fi na sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi, saboda sun imani da shi ba su gan shi ba. A ruwayar Da ta zo cikin Sunan Abu Dawud ya nuni da cewa lallai waɗanda suka yi imani da manzo ba su gan shi ba suna da darajar sahabi 50. Har ma lokacin da manzon Allah ya ce yana da darajar mutum 50, suka ce daga cikinmu ko daga cikinsu? Ya ce daga cikinku. Wannan ya ishi girma na mumini wanda ya kasance mumini alhali bai zamani da manzo ba, da yake da darajar da ta kai darajar sahabi 50. Zama mumini aiki ne jajajar, sai mu fike, sai mu tashi. Bacci da kasala ba namu ba ne, ragwanci da lalaci ba namu ba ne, imani ba kayan wasa ba ne da za a same shi da bacci da kasala da hutu. Aiki ne ja dare da rana. Duniyarmu da lahiranmu tana buƙatar mu miƙe sosai, mu sani, mu sanya hankali, mu sanya tunani, zuciyarmu ta cika daga haske, sannan ayyukanmu su cika da alheri, mu nisanci dukkan wani mummuna da sharri, sai ya zamanto mun zama muminai. Idan ba haka ba, sai mu faɗa cikin kafirai waɗanda za su shiga wuta, wal iyad billah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.